Da kai na buɗe shiri, dan ba mai bani banda Allah wutiri. Manzan ka na zo yabo, cika mun kudiri. Sakun fekun ta kai ni gabar kudiri, Ruhil Kudus ya dan fare mun akalam.
Mun zo mai gaisuwa Rasulul Akram.
Na niki garin shirin fatauci ta kanas, baban Kasim na so gani bani da fas. Ya Allah, na fake da babar su Abbas. Ummu banin in na ce kule ce mun ces, kai ni ga kakan Hassan ki ce yayi mun kom.
Mun zo mai gaisuwa Rasulul Akram.
Zan yi mafificiyar ibada kankat, ko sallah wadda ba salati badalat. Ya Rabbul arshi, ya ilahi salawat da'imatan sarmadan ala'u kirjat linnas wa ahli baitihi sayyidul anam.
Mun zo mai gaisuwa Rasulul Akram.
Wai ni ne yau da ambatan dan Adinan, wanda ta'ala yawa ya botin rannan, wa zan gamsar ya san shi ai ya wuce nan. Yadda na dama ku sha uzuratan afuwan, mai cin ɓaure ka daina tone ciki sam.
Mun zo mai gaisuwa Rasulul Akram.
Salamu alaman da ilallahi mubin, almahadi sahibul huda mai lakabin. Sunan Allah Ra'ufu Rahim kafu jabin, komai aka ce akan kaban al'ajabin, ko shakkun wanzuwarsa ya jami'ul qiyam.
Mun zo mai gaisuwa Rasulul Akram.
Sai dai ayi gumbatin ka karyar magayi, domin girman ka bai da gejin matsayi. Mai son iya gane mustawar zai talayi, ba a wuce haddi ba kanka komai aka yi, in dai ba a ce da kai ba Allah a azam.
Mun zo mai gaisuwa Rasulul Akram.
Sai da Fatima koluwar kurewar girma.
Sai da Fatima kololuwar kurewar girma.
Mai tunanin kura martabar ta buɗe hannu, kar ka fasa, amma fa ga muhimman kanu. Zaka dace kalmai jira na gawan shanu, sake yin ɗamarar yunkuri maras alfanu, tunda na lura kahon kare kake dai nema.
Sai da Fatima kololuwar kurewar girma.
Wadda manzan Allah yakan zuwa sihira, har gidanta yakan je faranta ran tasira. In ta zo gunsa nabi ya tashi manzan tsira. Shimfiɗar sai kan ba ta gashi zauna mira, ya abin yake har gobe tambaya ta nema.
Sai da Fatima kololuwar kurewar girma.
To ashe sai ma je uwar sharifai daidai inda manzan Allah, saboda zancen duka dai. Na ji tsokar sai yake kiranta matar bardai. Ko a ce ba sa ta ragu guda, to in dai har ta takura lallai hakan yake ji shi ma.
Sai da Fatima kololuwar kurewar girma.
Sun fanta da jini batul da manzan tsira, ba fasa rabuwa sun haɗe a babbar hadara. Amsila ɗauki ruwanka masu sanyi karara, gauraya shi da mai zafi tora ba saura, zai fi sauƙi daga ware gashi ga faɗin ma.
Sai da Fatima kololuwar kurewar girma.
Kafalinta zara irin ta tilo aka yi, samfurin hurin inu masu tausan bayi, babu wanda ya girme ta tafi kowa matsayi. In ka ce mini babanta sai na ce kai koyi, tun da dai wani sashen jikinsa ne masu ma.
Sai da Fatima kololuwar kurewar girma.
Girgije na baiwa masani maɗaukaki, an gure idan an yi batun Imam Ali.
Girgije na baiwa masani maɗaukaki, an kure idan an yi batun Imam Ali.
In ka ɗauke manzan Allah ka kau da shi, babu wanda Allahu yawa ta goma shi, kal Aliyu kan raru kashin bugun kashi. In yana yaban sidi na kan ji karsashi, dan halaliya ɗaya ke san sa adali.
Girgije na baiwa masani maɗaukaki, an kure idan an yi batun Imam Ali.
Banda ni ina yin cigiya mutan gari, waƙa doki ƙirji ya faɗa da fakari. Naugwanin guda ɗaya yake ya wuce 100, da haihuwar maki haidar gara aibari, dan cikinsa ya tabbata ne a gantali.
Girgije na baiwa masani maɗaukaki, an kure idan an yi batun Imam Ali.
Wanda Rabbi ya yi wa kashafi madawwami, an rasa kamata bigire na ilimi, dan makwankwadarsa guda da ajami. In ji ɗahani ne birni mu'allimi, ga Aliyu ko fafaharin su hambali.
Girgije na baiwa masani maɗaukaki, an kure idan an yi batun Imam Ali.
Shi Aliyu ya fi kwatance a ko'ina, ɓangare na jarumta gashi shinshina, sun rabe da tsoro haushin ɗiyan zina.
Kafirin da ya gagara shi sina in ya tsinci kai nai a gaban Imam Ali.
Girgije na baiwa masani maɗaukaki, an kure idan an yi batun Imam Ali.
Aba Muhammad.
Dan Fatima mafi kyan kallo.
Imam Hassan sun da Rasul kai nake waibona.
Aba Muhammad.
Dan Fadima mafi kyan kallo.
Imam Hassan su da Rasul kai nake waye bona.
Rakani yanzu batun haihuwarsa zan yashi ranar 15 Ramadan ne ya zo shi ba shi da tsara. Rahoto ya tabbata haka shekara 3 hijira. Rawa Anas dan Malik da ya bayani karara. Rasulu shi da Hassan Mujtaba kamar tsaga kara.
Aba Muhammad.
Dan Fadima mafi kyan kallo.
Imam Hassan su da Rasul kai nake waye bona.
Cire Abul Qasim da annabin musulunci, cikin mutane ba wanda ya yi Hassan managarci. Cikar halitta a idaniyar dukan manazarci. Cikin ayin matuna na karo da waga hukunci. Cikin na kara ɗabara su ma hakan ya yi furci.
Aba Muhammad.
Dan Fadima mafi kyan kallo.
Imam Hassan su da Rasul kai nake waye bona.
Ganan kususiyar sai da Alasan zan ƙirga ga kwarjini da sufa har da ɓangare na balaga. Gadon ma'aiki ya yi har a shugabanci kunga. Gaban mutane manzo Rasulu ya yi batun gaga. Sayyadi Abakar ya faɗa ya ce haka ya ga.
Aba Muhammad.
Dan Fadima mafi kyan kallo.
Imam Hassan su da Rasul kai nake waye bona.
Ba wanda ɗaha yake so kamar Hassan ba wai ba bani ba ne na faɗa ai Abu Hurairatu ne ba barinsa ne ya fi sarki a zuriyarsu ku duba. Batun kama da ma'aiki ba za a sami ya shi ba bani ba ne Abdullahi dan Zubair ya faɗa ba.
Aba Muhammad.
Dan Fadima mafi kyan kallo.
Imam Hassan su da Rasul kai nake waye bona.
Ya ba Abdullahi Imam Husaini shahidi.
Ya Aba Abdullah Imam Husaini shahidi.
Na tawassul ya samu karbuwa da alama, sai ruwan baitoci nake zubowa himma. Godiya Ummu Banin na zo a karan himma, yau Imamu Hussein zan wa garkuwar al'umma.
Ya Aba Abdullah Imam Husaini shahidi.
Kan na yau nisa za na dakata na yi waigi, dan na toshe baki na masu kawo wargi. Mun kisi da Hassan sai Hussein suke yin zargi, arzikin ruwa ne duti lafiya har wargi.
Ya Aba Abdullah Imam Husaini shahidi.
Ko da jin sunan babatin na yau tarifi, kun sani shi ne wanda ya yi kwamba haufi. Rayuwar sai bayar ya jure dukkan kaufi, sai jini ya yi nasara ya kada kaifin saifi.
Ya Aba Abdullah Imam Husaini shahidi.
Kwalluwar daraja ka kewaye da bala'i, babu mamaki in ka ji shi kowane sa'i. Ya jarabtu ƙwarai dan ya yi wa dini dufa'i, da a ce ba ya kaɗin ba batun isha'i.
Ya Aba Abdullah Imam Husaini shahidi.
Samfuri ne gunyan gwagwarmaya kun gane, ba musulmai ba kaɗai ku bincika har arne. Tunda Nelson Mandela, Hitler sun yi batun ne, har Mahatma Gandhi abun duba ne.
Ya Aba Abdullah Imam Husaini shahidi.
In na bar Zainul Abidin na wasan kama, na riƙe ƙasar jadu dan ma'aikin Allah.
Inna bar Zainul Abidin na wazan kama, na riƙe ƙasar jari dan ma'aikin Allah.
Kusan shi kan yin yi batu a kansa wannan lazim, shi faɗa ne ga Imam Husaini kakan Kazim. Dan Imam Ali ne shi Husaini sannu na Ka'im. Gashi daga batu ladiyar Aba Ibrahim, abin nufi Azzara'u ya ta manzon Allah.
Inna bar Zainul Abidin na wazan kama, na riƙe ƙasar jari dan ma'aikin Allah.
Shi Ali ado ne ga abidin karkumsa, in ka ce masa Sajjadu ma kawai zai amsa. Cikin kalifofin Mustapha akwai sunansa, su ya ce za su zamo abin riko bayansa. Aliyu Sajjad na hudunsu ne masoyin sallah.
Inna bar Zainul Abidin na wazan kama, na riƙe ƙasar jari dan ma'aikin Allah.
Shi akan komai sidi sujjada ce yarke, akai akai kantar sujjada yakan yayyanke. Shi fa kyauta ma sidigunsa koyo fa take, har tabo ma bayansa an ga zancen da ake, saboda ɗaukar kaya ya rarraba Abdallah.
Inna bar Zainul Abidin na wazan kama, na riƙe ƙasar jari dan ma'aikin Allah.
Shi ya zamto saura a Karbala la haula, nan aka yi wa ahalin Nabi kisa fa na gilla, dan kawai sun ce babu na ɗaukar zilla. Je ka dubo ka ga yadda an musu, wataƙila ka gane cewa 'ya'yan Nabi sun sha wahala.
Inna bar Zainul Abidin na wazan kama, na riƙe ƙasar jari dan ma'aikin Allah.
Ga tawada na yi harami zan yaba kogin ilimi, Bakir babban malami.
Bakir kogin ilimi.
Shi fa mutum ne na biyar a kalifofi da har sannan shi ya yi kamar annabi birnin ilimi.
Bakir kogin ilimi.
Annabi sako ya bari na gaisuwa shi bashari a bawa Bakir ɗahiri ya mu abocin azumi.
Bakir kogin ilimi.
Gun ilimi ya yi fice don kuwa shi ne aka ce ya samu damar killace mafi yawan duk ilimi.
Bakir kogin ilimi.
Na ji hadisai adadin ya fi dubunnai 70 gasu sai ya hai duka ɗin Bakir ne ya yatumi.
Bakir kogin ilimi.
Na ji faki hai duka har da malamai ma a burar sun yi rawa ne da bazar Bakir babban alami.
Bakir kogin ilimi.
Zana takaita na faɗa Bakir ceto na biɗaran gura karyar duka ɗakar kabari in yi gumi.
Bakir kogin ilimi.
Gaida Jafaru Sadiq.
Gaida Jafaru Sadiq.
Ai godiya tari rabbi ya cikan buri na yi baituka jeri gunsu Jafaru Sadiq.
Gaida Jafaru Sadiq.
To da fari baban shi Bakirul Ulum ne shi ya sanya harsashi na ilimin Imam Sadiq.
Gaida Jafaru Sadiq.
Duk cikin imaman muto a ɓangaren ilmu babu wanda ya samu damar Jafaru Sadiq.
Gaida Jafaru Sadiq.
Lokacin sabil haƙi to waɗanda ke mulki sun takaita nunoki ne ga Jafaru Sadiq.
Gaida Jafaru Sadiq.
To ganin hakan shi ko ilimin kawai ya zubo har ya ratsa duk lokoci da Jafaru Sadiq.
Gaida Jafaru Sadiq.
Sai da Sidi ya ratsa ko ina ya kukusa ilimi ya tumbatsa na gidansu a Sadiq.
Gaida Jafaru Sadiq.
Abu Hanifa fil awwal, Shafi'i da ma Hanbal ɗalibansa ne faikwal khususan Imam Malik.
Gaida Jafaru Sadiq.
Nan nake tsayawa ne dan Imamu kogi ne ƙarshe na yi roƙo ne karka bar ni in koyi.
Gaida Jafaru Sadiq.
Ya Imamu Musa babu ijaba sannu gaisuwa nake ma Maula ya da Alkazim.
Gagarau fagen haƙuri zahidi a dan samari da shekara ya yi har 17 cikin prison.
Idan dare guda za ka yi wa cikin ka koto, kumburi yakan sa siffa daban da hoto, fafaran da mangwar kan ya ɗaran masoto. Na buga na yin wake masu ba da ceto a daka na rungumo zanu wajen Imamu Alkazim.
Ya Imamu Musa babu ijaba sannu gaisuwa nake ma Maula ya da Alkazim.
Ausiya mutum huɗu ne wanda suka rayu, rayuwa ta kurkuku kenan kamar marayu. Bakirul Ulum, Kazim, Askari tsayayyu, har Imamu Hadi kun ji su sun kidayu. Dakata akwai wani zance da zan faɗa malam.
Gagarau fagen haƙuri zahidi a dan samari da shekara ya yi har 17 cikin prison.
Duk cikinsu ba wanda a kurkukun ya zaunu, yadda Musa Alkazim ya yi akwai bayanu, cutuwar da ya yi al'amarin ba zai ba aunu. Za na tsakuro na faɗa sai mu je a sannu, hanzari halin shaidan ne ku zo mu je babu.
Ya Imamu Musa babu ijaba sannu gaisuwa nake ma Maula ya da Alkazim.
Har sarakuna huɗu ne wanda sun matsamai, dukkaninsu Abbasiyawa ne mujirmai, faride da wani Mansuri ne ya damai, na biyun Muhammad Mahdi wai kazamai, na ukun ku Musa Lahadi bakin kiri zalim.
Gagarau fagen haƙuri zahidi a dan samari da shekara ya yi har 17 cikin prison.
Wanda ya fita kura Maula ya na hudun ne, ismuhu Haruna Rashid fajiran mutane, ya hana wa Musa Kazim tsayi da zaune. Lokaci ba zai ban dama ba nai bayanai kan abubuwan da ya yi wa Imam Alkazim.
Ya Imamu Musa babu ijaba sannu gaisuwa nake ma Maula ya da Alkazim.
In dai ka ji tambari a guza ka ga sarki mai taken inna ma yurid ya dar sarki. Na rasa tamkar a immati ko a mafarki. Kowa farko ne sai jinin Ali Sadauki mai abun a faɗi zan faɗa kuɗin bani masauki. Buɗe sha'aninsu zan yi ba kafu na zo ba, ban ga dabara ga wanda ba zai yi ta su ba, ban san hikimar gudu idan ba mafaka ba. Wandan ƙarfe na saka ban shirya zama ba kan Imamu Rida zan yi baituka ba wani ɗa ba. Al'ala Allah nake nufi jalla mafari, sai al'angon Batulu mai sa na yi Ali Zainul Abidina silken mu makari, Maula Ali Arida Alin Ali Khiyari, sa Imam Alhadi ya san da ni kar na yi gwari. Ba shakka dukkanin imaman mu na tsira, kowansu da inda za a ce nan ya fi shura, tore da shi ma yana da baiwar sa itira. Yardajje ne na Rabbana shiri da maguradan da yardarsa ilahu naka yarda ku yi lura. Dakta na gidan nubuwa ne kai ka ji baiwa, kowace jinya imam yana kai ta kushewa, in ka ziyarce shi an gama babu daɗewa. Take ake baka babu zancen kai kewa, mai abin ne da abinsa ba jira ko kuwa tsaiwa. Ya Allah na fike da manzan ka maceci, kan ƙarshen rayuwa ta alama halicci, ba ni sukunin zuwa na riske shi makwanci. Har kanwar ta sama a suma da yawanci ba a san su ba kan baitukan su kare na azanci. Duk sanda na yo yaban ka maula da sufi, jifa nake yi kamar shiru na ma'arufi. Yayi hijabi sanar da ni kwamcire murfi, in gamsu da na yabe ka in yaye mayafi, wanda yau ya saka har ake ga 'ya'yan wasu sun fi. Ya na taran ausiya Muhammadu Jawadu, ba mai jewa ga Rabu inda bai bi ku ba.
Ya na taran ausiya Muhammadu Jawadu, ba mai jewa ga Rabbu inda bai bi ku ba.
Ni a sani na maje baɗin baɗaɗa duk siya, ko baya so a dole dai baɗi zai bibiya. Ƙauna ta uwa a barwa wanda suke son ɗiya, kafin aishe Rasulu sai da isan ausiya. Ban san waje ga Rabu bai biɗi Muhammadu ba. Alkulafa ithna ashara ji hadisin nabi, ku ne Allahu rabbana ya wajabta abi. Duk wanda ya bar ku sai da ya bi wasiyan jabi. Dan Allah ku bar nugunsu zan tafi na ladabi, na cigiya ko akwai kamar su ba ku bani ba.
Ya na taran ausiya Muhammadu Jawadu, ba mai jewa ga Rabbu inda bai bi ku ba.
Shi ne na taran cikinsu ɗan almaula rida, tarihin zamaninsa shi ya ɗaga wahida. Fannin ilimi wajensa ɗai aka je wajida, an shirya takaddama gure shake wai fiɗa, ya gwara kan malama gaba ɗaya yan kwal.
Ya na taran ausiya Muhammadu Jawadu, ba mai jewa ga Rabbu inda bai bi ku ba.
Bikinsu da Ummul Fadal diyar Ma'amun bincika, ƙwarai dattawa na fada kan aiki ya jika. Tsara shi suka yi tambayar su ya amsa dudaka, yana ma gyara a tambayar ku ji ɗan sadika, a bar musu kayan su ilimi ba girme su ba.
Ya na taran ausiya Muhammadu Jawadu, ba mai jewa ga Rabbu inda bai bi ku ba.
An ga karama kiri-kiri wasu rayyai baki, an sassara shi gunduwa a kamar attaki. Da safe jiki na garau mahaifin hadin naki, a aikata wannan ya tabbatar mana El-Zakzaky, magaji yake gunsu banga sun yi farraku ba. Mun zo mi gaisuwa Maulana Imam Alin naki Alhadi Sidi.
Mun zo mi gaisuwa Maulana Imam Alin naki Alhadi.
Bashi ne na Rabbana na ci a Zambiya, Attawabu na kira ka mafi yafiya, zunubai sun yawaita na shiga sarkakiya, yafe mun gwani ka kara yi mun kariya, kuma wanzar da ni a hanya madaidaiciya, siradal mustaqim guda guda ban ausiya, masu kula fici a kanmu suna wariya, hannayensu rabu sa su zamo rariya, duk wani tanadin su sa ya baje ka iya, alfarmar imamuna Hassan al-Mujtaba Sudi.
Mun zo mi gaisuwa Maulana Imam Alin naki Alhadi.
Wani babban abin gani a faɗi na taro, fili za na bayyana shi zuwa kwararo, nasarar wani ya san shi da magwaggwaro, a fahimce su baya su a alam sun ɗaro, an mance da matsayin su silar yan aro, in ji manzo a yi wa kurba mu wadda tsaro, ba lada na ce ku ba ni ba balle taro, lamunce ilahu na ka tsare tasgaro, yanzu imam na goma ɗaga jawad zan haro, alhadin naki na askari indararo Sidi.
Mun zo mi gaisuwa Maulana Imam Alin naki Alhadi.
Duk ilimin ilahu gunsu ya tattaskace, kowannen su zamanin su kware ya fice, in lamari ya sarkake su ware fayyace, na ji a zamanin su an yi ta cece kuce, kan fatawar da za a baiwa sarki ya ce, ga dai yadda za a yo shi buha ta ɓace, nan.
Ulama'u suka tashi kawai tarkace, yan kuri na ilimi gwiwa ta sace, jama'a sun fahimci hadi ingantace, duk an sallama a dango na sankace. Sidi.
Mun zo mi gaisuwa Maulana Imam Alin na Alhari.
Zunin Sidi ya fi ƙarfin in ambato, kujira ni ɗan kaɗan ciki zan bulguto. An yi zaton abin a zo a gaya killato, yan iskan garin su sarki ya tarkato, wai su diran masidikar su raga sun fito, ba komai gare shi wanda ake kwarmato. Almutawakkalin ya yi masa mugun zato, afuwa ya fiɗa gare shi ya ce na yi to. Duba irin na girma da ya aikato, Alhadi Imam Alin na jirgin fito. Sidi.
Mun zo mi gaisuwa Maulana Imam Alin na Alhadi. Sidi.
Kai, gaskiya a ma duka sun kure mukami, ɗayan su sanya ba Askar Alhassan Imami.
Gaskiya a imma duka sun kure mukami, ɗayan su zanya ba Askar Alhassan Imami.
Gaskiya a ma duka sun gure wa girma, kaf cikin halitta ba mai ɗara su kima, bin su katuwar dokar rabu ce a imma. Shi yasa na kama su na gangame su nima, duk hanyar da ba ta su ba za ta kai garami.
Gaskiya a imma duka sun kure mukami, ɗayan su zanya ba Askar Alhassan Imami.
Na tuno batun tafsirin sa shahararre, kansa malaman tafsiri fa suka tare, to ta yaya zan mamakin hakan na sare? Itira da Ƙur'ansa ga laini su kyaure, duba alamul wara akwai cikon kalami.
Gaskiya a imma duka sun kure mukami, ɗayan su zanya ba Askar Alhassan Imami.
Malamai fa shaida su kamar na zamaninsa, Alwazar Abidalla ɗan Hassan akwai sa, daga Ismail na Buhaniya ya besa, Shabrawi a littafin Alisab da kansa, yayi ta zayyano darajojinsa mai mukami.
Gaskiya a imma duka sun kure mukami, ɗayan su zanya ba Askar Alhassan Imami.
Sun faɗa fashi ya fi cancantuwa khalifa, shi maɗaukaki ne kuma ga ulum da irfa, ya riƙe hidimtawa al'umma wazifa, zahidi a bautar Allah yawan zihifa, karbuwa ga al'umma yayi ɗakin kalami.
Gaskiya a imma duka sun kure mukami, ɗayan su zanya ba Askar Alhassan Imami.
Dauji sai idanar ji sa'uwa karima, gani nan da koko na taho a bani nima, ba ku yin halin ko na kula ga masu nema. Ya Imam, gwada mani cewa kana da girma, ba ni tantamar Allah ku ya bayo komi.
Gaskiya a imma duka sun kure mukami, ɗayan su zanya ba Askar Alhassan Imami.
Mun riƙe Ka'im a zamanin mu imami ne, mun yi mu bai ga Zakzaki muka mika ta.
Mun riƙe Ka'im a zamanin mu imami ne, mun yi mu bai a ga Zakzaki muka mika ta.
Kwan mutu bai rarrabe da nasa imami ba, limamin zamaninsa ba na siyasa ba. Yayi mutuwar jahiliya don haka ya rabu ba, kai mana shaida ga Mahadi muka danganta.
Mun riƙe Ka'im a zamanin mu imami ne, mun yi mu bai a ga Zakzaki muka mika ta.
Allah baya barin mutane ko yaushe ba tare da shugaba guda ba kawai yashe, sai dai su ki ko su kasa bi sanadin kushe, tun daga Adam an biya aka jeranta.
Mun riƙe Ka'im a zamanin mu imami ne, mun yi mu bai a ga Zakzaki muka mika ta.
Har ya zuwa kan na ƙarshe kun ji uban gayya, annabi ne ƙarshe ausiya wa a sassauya, yanzu na ƙarshen su ne gare mu abin koya, Almahadi zamanin su ne muke bambanta.
Mun riƙe Ka'im a zamanin mu imami ne, mun yi mu bai a ga Zakzaki muka mika ta.
Mun san cewa imam yana bisa gaiba ne, mun ga hadisi daban-daban na bushara ne, cewa zai zo ya tumbuke zalunci ne, adalci za ya nashe duniya dukkanta.
Mun riƙe Ka'im a zamanin mu imami ne, mun yi mu bai a ga Zakzaki muka mika ta.
Muntaziri dole za a samu wakilinsa mai masa aikin da za ya kewaye duk sassa. Mun ga bishara daban-daban da alamarsa, ko da gwaji ba kamar sa duniya dukkanta.
Mun riƙe Ka'im a zamanin mu imami ne, mun yi mu bai a ga Zakzaki muka mika ta.
Ko da ban ce ba za ku san haka kai waye, Sheikh Ibrahim Zakzaki yake kai waye, wacce ba shi ba ne a je shi a wawaye, in kuma hujja gare ya zo shi ya ce gata.
Mun riƙe Ka'im a zamanin mu imami ne,
Ma'ana akbar min ansarul imamu na Mahadi Anwar. Ba wata hanyar faban da ta suka wai ɗoɗar baƙo ya za ya sauke baƙo dan wauta.
Mun riƙe ƙa'im a zamanin mai imami ne, mun yi mubai'a ga Zakzaki